Gyara zama domin ku ji wasu kalmomi guda bakwai da Kwankwaso ya furta suka zama sara, wadda ta baya bayan nan ita ce "a ci daɗi lafiya". Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji waɗannan kalmomi guda bakwai da kuma ma'anar su. A yanzu haka za a iya cewa mabiya Kwankwasiya da ma masu sha'awar siyasa na da kwan sababbin kalamai ko kuma furuci daga tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, a daidai lokacin da ake gani a matsayin babban yaronsa a siyasa zai guje masa. A kusan kowane yanayi na siyasa, walau dai na kamfen ko zaɓe ko kuma tattaunawa da 'yan siyasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kan hauduru ya rinka sakin kalamai da furuci da suka takaita ga shi kaɗai. Masana harshe na alakanta kalaman na Kwankwaso da dabarun siyasa na kame zukatan masu sauraro, shigen irin waɗanda 'yan siyasa farko-farko kamar Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi suka rinka yi a duk lokacin da suka hau duro. BBC ta yi nazari kan kalamai da furucin na Kwankwaso, inda ta farko ita ce "a ci daɗi lafiya". Wannan shine kalami na baya bayanan da matasa da 'yan siyasa a jihar Kano ke ta amfani da ita tun bayan da bayanai suka fito cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Kuma ana amfani da ita ne domin yi wa waɗanda za su bi gwamna Abba zuwa APC, musamman waɗanda ake yi wa kallon za su bi gwamna ne saboda mulki. Wata majiya dai ta shaida wa BBC cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya furta maganan ne a wani lokaci da yake yi wa waɗanda aka kira da Kwankwasiya Scholar jawabi dangane da waɗansunsu da suka bar tafiyar. Sai kalma ta biyu ita ce butulawa. A daidaitacciyar Hausa dai an san kalmar butulu da ke nufin mutumin da aka yi wa wani alkhairi shi kuma ya saka maka da sharri. To amma kalmar butulawa, wadda bisa fahimta ke nufin masu yin butulci, ta kasance baƙuwa a tsakanin masana harshen na Hausa. An sha jin jagoran na Kwankwasiya yana yawaita nanata wannan kalma kan waɗanda yake ganin ya yi wa dare a siyasance, amma kuma su sun yi masa rana. Sai kalma ta gaba ita ce mutane masu daraja. Wannan ce kalmar da aka fi ji tsohon gwamnan na Kano na yawaita maimaitawa a jawabai da kalamansa, walau akan duro na siyasa ko kuma a hirarrakinsa da 'yan jarida. Jumlar ta mutane masu daraja, wadda ma'anarta a fayyace take, na nuni da mutanen da shi Kwankwason ke yi wa kallon kima. Sai dai kuma Kwankwaso lokaci zuwa lokaci kan juya jumlar zuwa wani abun. Sai kalma ta gaba ita ce 'yan amana. Wannan kalmar sananniya ce a tsakanin Hausa da masu magana da harshen Hausa, inda asalin kalma ita ce amana, wadda daga Larabci ta samo tushe kuma ke nufi da riko da zumunci a Hausa. To idan aka yi wa kalmar ɗafi, ma'anar ka iya sauyawa zuwa mutum ko mutane masu riƙe wannan zumunci. Kwankwaso na yawan furta kalmar 'yan amana domin kambama waɗanda yake ganin suna tare da shi a siyasa, ba su bar shi ba, kuma a ta bakinsa ba su tsallaka titi ba. Sai kalma ta gaba ita ce tsallaka titi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai son barkwanci, musamman a jawabai da hirarrakinsa da 'yan jarida, kuma a cikin irin wannan halayyar tasa ne ya baiwa kalmar tsallaka titi ma'ana irin ta siyasa. A zahiri idan aka ce mutum ya tsallaka titi, to ana nufin ya ƙetare hanya. To amma shi Kwankwaso yana bata ma'anar siyasa da ke nuni da waɗanda suka sauya shiga daga gurinsa zuwa abokan hamayyarsa. Sai kuma kalma ta gaba ita ce mahaha. Kawo yanzu dai za a iya cewa babu wanda ya san ma'anar wannan kalmar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya furta a shekaru fiye da 10 da suka gabata. Kwankwaso ya fara furta kalmar ne a shekara ta 2011, lokacin da aka ba shi tutar takarar gwamna a karo na biyu bayan da farko an hana shi. Kwankwaso ya shiga Kano a ranar Lahadi domin yin taron siyasa, to amma ya haɗu da fushin gwamnatin jiha a lokacin, inda aka hana shi filin wasa na Sani Abacha da na Sabon Gari. To sai dai ya samu damar yin taro ne a filin Ƙofar Na'isa, inda a nan ne ya yi kalmar ciki har da mahaha, maganin mayu, maganin mahaha. Masu fashin baki na cewa Kwankwason yana son faɗin mahasada ne, amma kuma sai ya lauye ko kuma kalmar ta ƙi fita. Bayan Kwankwaso ya samu nasarar komawa kujerar gwamnan Kano, sai ya raɗa wa filin na Ƙofar Na'isa suna filin Mahaha, inda a nan ne a kowace shekara ake yin bikin shigar sabuwar shekara. Sai kuma kalma ta gaba ita ce wuju-wuju. Ita ma wannan kalmar na ɗaya daga cikin kalmomin da Kwankwaso ya yi amfani da su a filin. Kwankwaso ya lashe zaɓe, idan ba a bashi ba yaro zai ji wuju-wuju ko kuma mu shafa masa goro ɗan ujule, in ji Kwankwaso. Wujuju dai kalma ce da ka iya nufin jin Babu daɗi ko kuma jin hajijiya, amma ma'ana ta zahiri na nufin jefa mutum cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Tun bayan furta wannan kalmar, wadda matasa a lokacin ko dai ba su taɓa jin ta ba ko kuma sun manta da ita, ta zamo sara a tsakanin matasan jihar Kano. To amma sakamakon furta wasu sababbin kalmomi da jimloli da jagoran Kwankwasiyar yake yawan yi, ya sa wannan kalma na ɗaya daga cikin kalmomin da kusan a yau ba a cika jin amansu ba. Me za ku ce dangane da waɗannan jerin kalmomi da jagoran Kwankwasiya a Najeriya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, yake yawan faɗa su?